Yanzu akwai abubuwa da yawa da aka yi. Akwai maganar canjin shugabannin jam'iyya da aka yi. Akwai yadda tsohon gwamna Ganduje yake yi in aka canja shugabannin jam'iyya, yana kiran su ya ba su ɗan retirement package, wani severance package, wani a ba su gonaki su je su dinga noma ko 'yan filaye haka a waje, wasu a ba su 'yar miliyan 1 ko 2. Duk ba wani abu ba ne da in ka haɗa za ka ga wani abin arziki ne, amma dai mutum zai san cewar fatin shi ta nuna masa cewa shi mutum ne. Wannan an canja su, ba wanda ya taɓa kiransu lokacin da za a yi congresses, zaɓar shugabanni, babu wanda aka gwamna ya kira ya zo ya ce ga bayanin abubuwan da za a yi. Sun zo sun yi abin su yadda suka ga dama. An yi 60-40, wani wurin ya yi kyau, wani wuri bai yi ba. An ba shi chairman na party, an ba shi sakatare. A cikin tsari irin wannan, in aka yi haɗaka a yadda abin yake, in aka ba ma gwamna haka, aka ba shi party ya sirka kashi 60, in aka zo deputy governor namu ne, ku waɗanda kuke da 40% ku ake ba deputy governor, tunda gwamna shine mai gwamnati kuma shi ya zo da fatinsa, kuma an yi haɗaka za a ba shi, za a ba mu mataimakin gwamna. To yanzu har yanzu an kasa saka waye mataimakin gwamna. Idan ka duba ka gani, shi wanda yake kai ya sauka ɗan yankin Kano ta Arewa ne. Idan ana son a yi gaskiya, a ɗauko mutum daga Kano ta Arewa a bashi, amma ɗan waccan APC, ba wannan ba wadda Abba yake ciki, waccan APC za mu ce mata kenan, ba wannan sabuwa ba a Kano. Sai a ɗauko daga cikin waccan APC, daga wannan yankin a bashi. A wurin a yankin ma waye kake ganin ya isa? Kowa ya sani, ba ƙarya, abu ne da kowa ya sani, zahiri ne. Murtala Sule Garo shi ne ya cancanta ya yi deputy governor. Na ɗaya, da shi aka yi takarar 2023 da Gawuna, tare suka samu 800,000 ɗin nan. In Gawuna ya samu 400 nashi, Murtala ya samu 400. Sannan kuma Murtala kowa ya sani cewar shi ya ci wannan yankin yawanci ma 'yan takarkarin yankin. Da gaske Abba Bichi na da ƙoƙari, shi ma jama'a shi na son shi, amma kowa ya san Sanata Barau sai da ya nemi taimako wurin Murtala sannan ya sha. Murtala shi ya yi, Allah ya yi Barau, Murtala ne ya Barau a sanata. Saboda haka wannan tarihi ne wanda Abba ya sani. Abba ya sani. Sannan kuma idan ka ɗauki Murtala Garo ka ba shi mataimakin gwamna a cikin wannan gwamnatin, Murtala Garo yana da hurɗa mai kyau da gidan Kwankwaso. Mun rage ma gidan Kwankwaso ƙarfi. Duk abin da Murtala yake yi ba sa faɗa a tsakaninsu. Kwankwaso baya faɗa da Murtala, Murtala baya faɗa da Kwankwaso. In ka bashi, ka rage ma gidan Kwankwaso ƙarfi. Wannan shine strategy, wannan ita ce shawara. Mu kullum za mu ba da ita. In zaɓe ya zo, za mu je za mu yi campaign da mu da jama'a mu. Ni ban taɓa faɗa da 'yan Kwankwasiya a unguwata ba, kowa ya sani. Ban taɓa faɗa da su ba, mutane na ne, ina yin su. In aka zo zaɓe, kowa ya zaɓi abin da yake so. Yanzu mun haɗu guri ɗaya gabaki ɗaya. In zaɓe ya zo, mutum ɗaya za mu zaɓa gwamna, mutum ɗaya za mu zaɓa shugaban ƙasa. Amma yana da kyau mu gyara, saboda abu ya zo ya zamanto cewar mun fito gabaki ɗaya mun zo mun yi zaɓe. Yanzu a ranar zaɓe, in na fita zaɓen shugaban ƙasa, shi za a fara yi. Da na fita, in na fita zaɓen shugaban ƙasa, sai in ga 'yan Kwankwasiya ba su fito min ba. Ba zan fito musu da ƙarfi ba ranar zaɓe. Ko ina son Abba, zan fito, zan je ni kaɗai in zaɓi Abba. Ba zan iya fitowa da wannan kwarjinin ba na cewar ni ma zan ma wanda suka yi mu. Saboda in muka yi musu, su muka yi ma. Su ne gwamnatin Kano. Sun ƙi mana, mu kuma sai mu je mu yi musu. So kaga in ba a samu an fidda wannan bambance-bambance tsakaninmu ba, an shirya, wallahi muna da matsala.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine uba a wannan tafiya.
Sosai.
Wace rawa kake ganin zai taka a wannan gaɓar da ake ciki?
Ai babu ma mai taka rawa a wannan tafiyar kamar Ganduje. Ko mutum ya so ko ya ƙi, shine rallying point na APC har yau a Kano. Tsohon APC kenan. In ka riƙe shi, in Abba ya riƙe shi, shi ya san yadda zai haɗa masa kan duka shugabannin da ke cikin APC, kuma in ya gaya musu suna ji. Ko da kura ta karye tana karya ƙashi. Ko yau tsohon gwamna Ganduje ya ce gaba ɗaya shugabannin fatin APC na da su zo, wanda ke cikin mulki su zo, a je a yi kaza, a yi kaza, ko kuma ya sa su yi abu, duk za su yi. Ya neme shi, ya zauna da shi, ya sa shi a kusa da shi. Sannan kuma baka isa ka yaƙi Ganduje, baka isa ka yaƙi Kwankwaso ba, ka kuma yaƙi Ganduje a lokaci ɗaya. Dole kana buƙatar ɗaya ya maka yaƙi da ɗaya.
Saboda haka duk abin da ake ciki, Abba ya kamata ya nemi tsohon gwamna, ya dinga bin shawararsa. In ma ya bashi, ya bashi wadda ba zai ɗauka ba, wadda ya tabbatar da cewar mai kyau ce kuma za ta yi, ya tsinta ya ɗauka yi. Amma dai ya zamanto yana shawara da shi, ya zamanto yana gaggaya masa abubuwa, especially na siyasa. Ba za ka fidda shi a cikin maganar siyasa ba. Tun yana ƙaramin yaro yake yin ta har yau. Kuma kafin ka samu wanda ke da ƙwaƙwalwar lissafin siyasa a cikin siyasar mu, wallahi kafin ka samu irin ƙwaƙwalwar tsohon Gwamna Ganduje da wahala. To me yasa ba za ka yi amfani da shi ba? Ba zai nemi gwamna ba, ya gama gwamna har abada, ba zai nemi kujerar da kake kai ba. Ka ɗauke shi a matsayin uba. In da an yi faɗa, yanzu an shirya. Dalilin da ya sa ka dawo APC kenan. In da an taɓa yin faɗa, yanzu an shirya.